أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما يحب ويرضى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ayyuhal ikhwani fil islam wa ahibba'u lillah. Kenan daga taku dai wadda take kawo muku shiri na daban-daban daga wannan tasha mai tarin albarka, TV Al-Mansur, a cikin Maraɗi, Jamhuriyatin Nijar. Kenan daga taku Malama Aisha Muhammad Dauda. Sha Allah, kenan yau shirinmu na yau zai ɗorawa akan falala menene sahur. Shi sahur sunna ce daga kenan sunnonin kenan azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kenan sahur yana da falala, kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wasalam yake ce mamu: "Tasahharu fa inna fi suhur baraka." Kenan manzon Allah alaihi salatu wasalam yake cewa mu yi sahur, lalle a cikin sahur akwai albarka. Manzon Allah yake cewa kenan sahur aklatun baraka. Manzon Allah yake cewa ai sahur kenan abinci ne mai albarka. Ya ishi dan adam ya samu albarka Allah a cikin watan Ramadana dalilin yin sahur. Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙata ga mai yin sahur. Shi yasa manzo Allah ce to kar mu aje kin yin sahur. Akwai wanda sai ya ce shi kan ma a tada shi, a shi bai ma son a tada shi idan lokacin sahur yayi. Sai a ce a ka bari ko da ruwa ne wani ka sha, sai ki yana ce a ni ban buƙata. Yana ganin kamar cikin mutane ya zamo zarata, shi gwani ne mai iya riƙe kanshi. A'a, shi kuma manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce mu tashi mu yi sahur, saboda abincin sahur yana da albarka, ko da mu zuƙi ruwa zuƙa guda ce. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce ya ishe mu mu samu albarka. Kenan kan mu saki mu yi wasa da sahur, mu aje shi baya baya. A yana daga cikin sunna ta kenan azumi yin sahur. Manzon Allah alaihi salatu wasalam yake ƙara karantar da mu, yake cewa lalle abin da ke tsakanin azumin mu kenan da azumin Yahud, kenan alfasal bayina kenan siyamuna wa siyamu ahlul kitab akalahu suhur. Manzo Allah yake cewa ai abin da ke tsakanin azumin mu da azumin Yahudawa mu musulmi shine cin sahur. Manzo Allah kamar an tambaye shi aka ce sabida me, sai ce inna Allah wa mala'ikatihi yusalluna, lalle Allah da mala'ikunshi suna sallah ga gawa masu yin sahur. Kenan yana da kyau kun manzo Allah a cikin sunna shi kenan ana jinkirta sahur ne har zuwa lokaci na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi jinjina, yana ƙamnan masu yin sahur, saboda gashi Allah subhanahu wa ta'ala dalilin tashi a ci sahur kuma aka jirkinta sahur sunna ce ta biyu. Kenan dalilin shi kuma Allah har yake yi maka salati kai da kanka wannan bawa nashi, sannan kuma yake sa mala'iku suke yin maka salati. Kenan kun ga sahur cin shi abinci ne mai albarka, saboda ya ishe ka ka samu albarkar rayuwa, ya ishe ka ka samu lahiya da jin kwarjini a lokacin da kake yin sahur, kana samun yarda Allah ne tana sabka gare ka. Shi yasa ake son kenan manzo Allah ce mu tashi mu sahur, ko da mu sha ruwa ne mu zuƙa, ba burgewa ba ce kuma ba ƙoƙari ba ne ka nuna a'a ni ka saki ma a tada ni. Kuma cikin tadin sahur yana da kyau mata mu da ke matan aure, yan uwana masu saurare na, yana da kyau mace ta san yadda take shirya abincin sahur zuwa ga iyalanta, saboda ita ce makarantarsu, ita ce abin koyi gare su. Kenan yana da kyau, akwai mijin da yana da nauyin kwana, cikin tahiyar hikima ta mace yana da kyau ta san yadda take tada mijinta don ya samu dacewa da sahur, su samu albarka da ita da ɗiyanta baki ɗaya, saboda kan yin sahur shi kadai kafin ma a kai ga wani abu. Kun ga kenan sahur shi kadai sunna ce babba daga cikin sunnonin azumi. Shi yasa manzo Allah yake ta cewa mu yi sahur, mu yi sahur, cikin cin sahur akwai albarka. To duk abin da kaji manzon Allah ya ce maka akwai albarka akan shi, aiko ba banza ba. Kenan kamar an ce ya Rasulullah, me yasa kake ce ayi sahur? Sai ya ce ai Allah da mala'iku suna yin sallah ga masu yin sahur. Kenan kun ga abin da Allah ya yarda shi, har dalilin shi Allah zai maka salati, har dalilin shi mala'ikun Allah za su maka salati, wanda idan suka roƙa maka babu faɗuwa gare ka. Kenan kaga abu ne mai albarka, kuma abu ne wanda ke zawwa cikin shekara su ɗaya. Kenan ka nemi yarda Allah, baka san ba mamaki wannan sahur in ya zamo shine sahur ɗinka na ƙarshe, ba mamaki sahur in harko da za a ɗauka da kai ya zamo shine na ƙarshe, ba mamaki sai na biyu ya zamo na ƙarshe, ba mamaki Allah subhanahu wataala hanya baka tun harkon watan kana iya samun sahur har ƙarshe. Kenan me ake nema? Yarda Allah cikin azumi. Me ake nema? Albarka Allah a cikin yin sahur. To shi yasa yana da kyau mu halka daga kwana, kenan mu bar jin daɗin kwana a wannan wata mai tarin albarka. Wata ne wanda ke zawa ayyaman ma'adudat. Allah ya ce kwanaki ne yan kaɗan kamar kyafta ido. Sannan kuma kuna ganin yanzu lokaci yadda yake gudu ma cikin al'umma, ba lokaci ba ne irin nada mai daɗewa kafin yanzu, a yanzu kamar kyafta ido ne, saboda yana daga alamu na tashin alkiyama. To kenan shi yasa ka jajirce ka yi ma kanka hidima ta yin sahur don ka samu albarka Allah subhanahu wa ta'ala, ha Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka salati.
Ya sa kun mala'iku su maka salati. Kaga ba ƙaramin falala bace. Yana da kyau, yana da kyau kenan mu mata mu san lokacin da za mu sawa akan yin sahur, dan kan mu samu muna samun jinkiri ko mu samu rashin samun sahur, saboda akwai nauyin kwana bancin an gama aike-aike. Yana da kyau kenan ko da salula ce ka sa mata rebai. Allah subhanahu wata'ala, ka kwanta tare da niyyar kana neman taimako wurin Allah ya sa maka hannu akan ka tashi ka samu wannan albarkar tashi, saboda Allah yana yarda da wanda ya yarda da shi ne. Allah subhanahu wata'ala yana ƙara kwaɗaitar da mu da mu yi sahur, mu yi sahur kenan. Kun bancin an yi sahur, cikakken musulmi wanda ya gama sahur me ake so yayi? Ya tsaya yayi ta yawan istighfari, ya tsaya yayi ta yawan istighfari, ya tsaya yayi ta yawan istighfari, saboda ya ƙara samun salatin Allah ya zo gare shi, ya ƙara samun albarka ta sabka gare shi, albarka kuma ta sabka ga iyalan shi da yarda Allah subhanahu wata'ala. Kuma yana da kyau mutum ya kiyaye sahur da abincin da Allah ya ce alhalalun ɗayyib, ya zama abincin ta hanyar halal na samu, ko ta hanyar halal ka samu, kuma halal in wadda ba za ta iya cutarwa ba. Kar ka zo idan ka yi sahur, ka san han kai sahur da hura kana iya samun matsala, ko han kai sahur da kunu kana iya samun matsala. A sai aka ce halalun ɗayyib, duk abin da zai zama halalin ne kuma ya zama wanda bai iya cutar da kai kenan, kuma halalin mai kyau kenan, allazi la yadur, wanda bai iya cutarwa. Amma ka zo ka sha abin da yake iya damun ka bancin ka yi sahur, kaga ka kwari kanka. Amma kai sahur kenan, masha Allahu, ana nuna mini da izinin Allah lokaci kamar ya kawo jiki kenan, ƙarshen shirinmu na yau zai tsayawa daga nan da izinin Allah kenan, daga TV Al-Mansur, daga nan Jamhuriyatin Niger, daga taku Malama Aisha Muhammad Dauda a Jamhuriyatin Niger, garin Maradi, insha Allah.